والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله. A jiya mun tsaya ƙarshen suratul an'am, yau kuma za mu shiga farkon suratul a'raf, wanda suratul a'raf ita ce sura ta bakwai a cikin jerin surorin alqur'ani idan ka faro lissafi daga sama. Kafin mu shiga cikin surar akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya ta farko tana tambaya ne da cewa wajen yanka dabba ne sai aka yi kuskure, a madadin a kwantar da ita a ɓangaren jikinta na hagu, kanta na arewa, a fuskantar da ita alƙibla, sai aka kwantar da dabbar a tsagen jikinta na dama, kanta na kudu, ana fuskantar alƙibla da ita, aka yanka ta a haka a matsayin dabbar layya ko kuma ta wata ibadar daban kamar hadaya ko ragon suna. Shin hakan ya halatta ko bai halatta ba? Farko, ya halatta, wannan baya haramta dabba, domin kwantar da ita a wannan sifa na cewa a tsagen jikinta na hagu, kanta na arewa, a fuskantar da ita alƙibla mustahabbi ne, ba wajibi ba ne. Ambatan bismillah wajen yankanta shine wajibi, shine tilas, shine in ba a yi ba za a ce ba za a ci yankan ba, amma matuƙar an yi basmala lokacin da za a yanka ta shikenan. Mai tambaya ta biyu na cewa game da suratul tauba, na lura cewa dukkan surori na alkur'ani an buɗe su da Bismillahir rahmanir rahim in ban da suratul tauba, menene sirrin haka? Babu wani nafsi kalala daga Allah subhanahu wa ta'ala ko manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da ya bayyana dalilin da yasa ba a buɗe suratul tauba da basmala ba. Abinda duk ake faɗa ijtihadi ne na malamai. Waɗansu malamai suka ce abin da basmala ta kunsa, ta ƙunshi rahama, ta ƙunshi sunaye guda biyu da suke ɗauke da rahama, sunan Ar-Rahman da sunan Ar-Rahim, dukkaninsu suna ɗauke da rahama. To ita kuma suratul tauba sura ce da ta sauka da takobi, da ta sauka da maganar yaki. Fa idan salakal ashhurul hurum faqatulul mushrikeena haythu wajadtumuhum faquduhum wahsuruhum waq'udu lahum kull marsad, fa in tabu wa aqamu as-salah wa atu az-zakata fakhallu sabilahum. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يؤتوا الجزية عن يد وهم صاغرون. Suka ce waɗannan al'amurra ba su dace da basmala ba, maganar yaƙi, maganar takobi, maganar fille kai, maganar tsara, maganar suka ba su dace da basmala ba, da haka sai ba buɗe ta basmala ba. Ina ba ta an fahimta. To amma na ijtihadin malamai ne, ko shakka babu nassi na alqur'ani haka ya sauka babu basmala, haka kuma za a karanta ta babu basmala, sawa'un a cikin sallah ko a wajen sallah lokacin da mutum ya gudu. Amma dukkan surar da ba suratul tauba ba, lalle ne mutum zai buɗe ta basmala. Shine Imam Shafi'i ke cewa wala budda min hafi ibtida'ika suratan siwaha wa fil ajza'i khuyyira man tala. Ma'ana dukkan surar da ba suratul tauba ba lalle ne a buɗe ta da basmala, amma suratul tauba kuwa ba sai kai basmala ba, sai dai a ɓangaren da ba farkon sura ba to an bayar da zabi karanta basmala bai zama wajibi ba. To kuma nan an yi saɓani a tsakiyar suratul tauba ko kuma wurin da ba farko ba a cikin suratul tauba, shin mutum na iya kawo basmala ko ba zai iya kawowa ba? Mas'ala ce khilafiyya bainal qurra. Tambaya ta uku akan mai azumi, bayan yayi sahur ya kwanta yayi barci sai ya yi mafarki, me matsayin azumin sa? Azumin sa yana nan lafiya lau, ba abin da ya shafe shi. Idan ya tashi kawai sai ya wankan janaba, amma azumin sa bai kare ba, bai lalace ba. Mai azumin da tun da azumi ya shigo zuwa yanzu bai sallar shafa'i da wuturi ba, me ya matsayin azumin sa? Azumin sa yana nan, sai dai kuma yayi Tafka hasara na rashin yin sallar shafa'i da wuturi, wannan hasara ce mai girman gaske. Amma bai rushe azuminsa ba ko a ce baya da ladan azumi. Sannan mai azumi wanda yake yin caca, me matsayin azuminsa? Caca laifi ne, tana ɗaya daga cikin kaba'irul zunub, wato manya-manyan laifuka. Abin da ke nuna kasancewa ta laifi ta yadda aka haɗa ta da shan giya a cikin aya guda. Ubangiji ta ala ce ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. Caca tana haifar da gaba a tsakankanin musulmi, domin duk wanda aka tatike shi aka cinye shi zai rinka jin haushin wanda ya cinye shi tatike shi a caca, ko ba haka ba? Sannan kuma caca tana yin barazana ga tattalin arzikin ƙasa, tana haifar da zagon ƙasa ga tattalin arzikin ƙasa, domin dukkan mai caca baya son ya motsa jikinsa don a gina ƙasa, ya fi son kawai ya samu kuɗi a zaune a maho a bagas a banza. Saboda haka yana lalata ƙasa, yana gadarwa da ƙasa ci baya. Da haka dai caca ba ta da amfani ko a tsari na duniya, ballantana kuma a tsarin Allah da kuma tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai yin caca aikin da yake babban laifi ne wanda zai jawo masa fushin Allah, wanda zai jawo masa azabar Allah in bai tuba ba. Amma cacarsa ba ta lalata azuminsa, wato ta iya kawo cikas wajen cikar imaninsa, amma dai azuminsa yana nan bai lalace ba a sakamakon yin caca. Wannan kuma yana tambaya akan cewa mutum ne sana'ar sayan kankara, yakan yi irin ice block ɗin nan, amma sai zai kai gidan barasa ya sayar musu. Tabbata kaji, kuma duk da haka yana yin azumi, shi musulmi ne. Shi ma dai azumin sa yana nan a matsayinsa na musulmi, wancan aiki na zunubi kuma yana nan. Don wancan aiki da yake barna ce, ya taimaka wajen masu giya su sha giya cikin kwanciyar rai ta yi sanyi, don ya je ya sayar musu da kankara a sanya giya a sha. Ya yi ta'awuni alal ismi wal udwan. Ubangiji kuma ya ce wala ta'awunu alal ismi wal udwan, wato kar ku yi taimakekeniya da juna wajen aikin barna da kuma wato ƙetare iyaka da kuma aikin sabo. Da haka bai halatta musulmi ya samu kansa a cikin wannan ba. Mai wannan tambayar yake cewa shi magidanci ne, yana da iyali, ɗakinsa daban nata daban. To amma abin da yake ƙona masa rai shine wai kullum sai ya je ɗakinta ya kirawo ta sannan za ta zo ɗakin shi. Kuma ya faɗa mata cewa da Allah kullum idan ta yi aikin abinci ta gama ta yi wanka kuma ta zo ɗakin ta same, ta zo ɗakin shi ta same shi, amma ba za ta yi ba sai ta yi kwanciyar ta ɗakin ta. Sai ya bi ta ya je ya buga mata ƙofa. To sai ya fushi ya daina zuwa, kuma aka zauna a haka tsawon watanni ba ta zuwa, shi ko bai je ba. To yanzu ya za a warware wannan matsalar? A hakikanin gaskiya wannan dai bata kyauta ba. Biyayya da ake buƙatar ya mace da shi, ya kamata ki je ɗakinsa, tunda har shi ya nuna buƙatar ke ki je ɗakinsa. Maza ɗabi'a daban-daban suke, akwai wanda shi zai rinka zuwa ɗakin matarsa, akwai wanda ya fi so matarsa ta je ɗakinsa, akwai kuma wanda yake buƙatar canji, wata rana ki je ɗakinsa, wata rana ya je ɗakin ki. Wannan dan ya samu canji yau da gobe, yau da gobe, saboda abu ɗaya kullum kosawa ake yi. Wata rana ma ku zauna a falo, duk ba gidanku ba ne ba, an ko kulle gidan dai duk abin da kuka yi ba ganin damar ku ba, kuna cikakken yanci a ciki. To amma in har ya nuna yana son ki je ɗakin sa, to wannan kuma rashin kunya ne, rashin kirki ne, rashin mutunci ne, ki zauna ki ta barci kamar Ashabul Kahfi, ki ki zuwa wai har sai ya je ya bi ki, wannan ba daidai ba ne ba. A nan gurin ka kira wata kai mata wa'azi cewa ga abin da kake so, ya kamata ta rinka yi. Idan ta ki ji, idan kana da hali kawai ka nemo na auren. Wannan shine shawarar da zan baka. Ka samu wata kuma ka yi iyakacin ƙoƙarin ka nemo wadda take tana da addini, kuma inda hali ya zanto ta dan fita kyau. Duk wannan ne ko ba haka ba?
Wata dai idan an yi mata kishiya an fi zaman lafiya da ita. Ko labari ka bata wata za ka ta dina idan ka ce mata to ba wallahi ko ki riƙa zuwa ko kuma yin aure wata, to za sai ka ga ta shiga taitayin ta. Ko kuma ko ma baka yi wannan ba, ko baka faɗa mata za ka yi ba, wai ke me yasa idan na ce ki zo ba ki zuwa? Za ka ta zumbura baki ta yi shiru, sai kai ka yi tsaki, sai kawai ka je kai wanka da daddare fa irin wajen ƙarfe 11 ɗin nan, sai kai wanka, sai ka zo ka shafa mai, sai ka sa riga, sai ka karya hula, ka tsaya a jikin madubi kana wannan duba. Ko da masallaci za ka kai kiyamun laili ba, a wurin su zance za ka lokacin so kake ka bata haushi da gangan, kawai ka ɗauki turare kai ta yi, kai ta fesa, kai ta fesa sai wajen rabin kwalba. Sai ka ce na tafi, idan kin ji shiru ki rufe ƙofa nan, ko masallaci za ka kiyamun laili. Sai ga ana wani bala'i, ina za ka cikin tsakar daren, ina ruwanki da inda zani, ina za ka, ina ruwanki da inda zani, ke dai in kin ji shiru ki rufe ƙofa. To wai ina za ka? Sai ka ja mata aya, Allah ya ce wala tajassasu. Kar ku yi bincike ko ba gaba. Wani lokacin mata sai da wayo, sai da dabara. Inda Allah baka dabara sai kai mata wayo, in kai mata wayo sai ku tsira, ku tare ku tsira tare. Amma ka fara yin wa'azi, idan kai mata wa'azi take ka hada da wayo da dabara, idan ta ki wallahi tallahi ka nemi aure. Wannan shine shawara ta a gare ka. In dai har kana da halin, in dai har kana da halin da zaka riƙe, wallahi ka nemi aure kawai, kar ka tsaya ka bata kanka lokaci.
Za a so nama ne kana zuwa ɗaki za ta biyo.
Eh,
Ka je ka so nama kana tafiya da shi ɗakin ka za ta biyo.
ka sa sunan mai?
Ka so naman ka je da shi ɗakin ka da dare za ta biyo ka.
A'a, wai ka sayo nama ko tsire ka riƙa zuwa daki za ta biyo ka? Wannan ba wani nau'i na dabara. Ina jin wannan ya taɓa jarraba wannan dabara. Tambayar kusa da ƙarshe, wannan bawan Allah yake cewa ana karanta mana wani hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana yin azumin Litinin da Alhamis. Da sahabbai suka tambaye shi me yasa, sai ce ranar Alhamis ita ce ranar haihuwarsa, a ranar Litinin ita ce ranar haihuwarsa, a ranar Alhamis kuma ranar da ake auna ayyukan bayi. To shin wannan ya zama akwai hujja cikin wannan hadisi kenan wajen mutum ya ɗauki ranar haihuwarsa a matsayin ranar yin azumi? A kai ba mai shar'antawa ba ne, manzon Allah shine mai shar'antawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sunnanta mana mai azumin Litinin da Alhamis. Kila abin da ma ya kamata da ka faɗa, na taɓa jin wani malami ya kafa hujja da wannan hadisin wajen halaccin maulidi. To kaga wannan shine kuskuren fahimta, ko dai su'ul faham ko kuma su'ul fahmi ma'a su'il qasdi, wato mummunan fahimta da mummunan niyya sai gadarwa mutum ba zai iya fahimtar addini ba. Domin a tarihance an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar Litinin, a tarihance ko manzon Allah ya bar duniya ranar Litinin. Anas dan Malik yake cewa da raina da wayona da hankalina manzo Allah ya yi hijira ya zo Madina ranar Litinin. Babu wata rana da sahabbai suka samu kansu cikin farin ciki a rayuwa irin wannan rana ta Litinin da ya shigo Madina. Da hankalina kuma a wannan rana ce Allah ya karɓi ran manzon Allah ranar Litinin. Babu wata rana a duniya da sahabbai suka samu kansu cikin bakin ciki irin ranar Litinin, saboda babu wani abu mai mahimmanci, babu wani mutum da rayuwarsa take da tsada a wurin sahabbai irin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mahallu shahid a nan gurin, in mutum zai farin ciki da ranar Litinin a matsayin ranar haihuwar manzon Allah, to kuma a wannan ranar Allah ya karɓi rayuwarsa. To kaga kenan farin cikin kuma ya rushe tun da nan ne kuma ranar mutuwarsa. A taƙaice dai ba shi halatta kafa hujja da wannan hadisin dan nuna halaccin maulidi. Idan mutum yayi wannan sai a ce da shi ashe da Abubakar da Umar da Usmanu da Ali radiyallahu anhum ajma'in, da Imam Abu Hanifa da Imam Malik da Imam Shafi'i da Ahmad bin Hanbal Imam Ahli Sunna wal Jama'a, da dukkan malamai da suka gabata na baya a tarihi ba su san hadisin ba.
Dan sun bi ta kanshi sun wuce, sun karance shi sun karantar, sun ruwaice shi sun ruwaitar. Tare da haka babu ɗaya daga cikin su da ya taɓa kafa hujja da shi akan halaccin maulidi. Ashe duk ba su fahimce shi ba kenan. Don ba su taɓa yi ba a cikin su. Kenan ba su gane hadisin ba. Ko dai mu ce ba haka hadisin yake nufi ba, ko mu ce ba su gane ba. Abin da ya fi sauƙi shine mu ce ba haka hadisin yake nufi ba. Da haka hadisin baya nuna halaccin maulidi ta kowace irin fuska. Inda yana nuna halaccin maulidi da sahabbai sun riga yi, amma khulafa'ur rashidun suka yi shekaru 30 suna halifanci, cikin su ba wanda ya taɓa yin maulidi, ko Abubakar ko Umar ko Usman ko Ali, shekara 30, wanda wannan shekarun su ne manzo Allah ya sa musu suna khilafatu nubuwa, shekaru na halifancin annabta, wato mulki, salon mulki irin na annabta. Banda wannan duk mulkin da ya biyo bayan wannan ba a kiransa da suna khilafa irin ta nubuwa. Mulki ne irin na mutane, amma ba salon mulki irin na annabta ba. To da haka ya kamata a yi hattara, mutum ya daina faɗar abin da ya ga dama cikin bakinsa. Wannan wani littafi ne ga alama wata bayar Allah ta aiko take tambaya a kansa, nafiloli 50. Nafiloli 50 daga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na karanta shi, na duba shi. Waɗannan nafiloli duk ba sa kan koyarwar manzo Allah. Addu'o'in da aka kawo za ka samu wata aya ce ta Alqur'ani, wata kuma ta yi kama da hadisi sahihi, sai dai mahallin da aka sa ta ba inda annabi ya sa hadisin ba ne, ko kuma ayar ba inda manzon Allah ya sa ta ba ne. Idan mutum yana son ya sami littafi da ya ƙunshi addu'o'i waɗanda aka tace su daga ayoyi na Alkur'ani da sahihan hadisai bisa ga yadda manzon Allah ya koyar, bisa ga fahimta ta gari, ya samu littafin Hisnul Muslim. Littafin Hisnul Muslim. Cikin ikon Allah wannan littafi an fassara shi cikin yaruka daban-daban, an fassara shi da Turanci, an fassara shi cikin harshen Hausa. Dan uwa abokinmu Dr. Bashir Umar ya fassara shi cikin harshen Hausa, akwai shi kuma cikin harshen Turanci. Hisnul Muslim, hadisan da ke ciki duk tatattun hadisai ne, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, sahihan hadisai wanda suka ƙunshi ko dai na fulfuli ko azkar ko adiya wanda ya kamata musulmi ya yi a gaba ɗaya awa 24 da kake da shi tsakanin dare zuwa rana, rana zuwa dare ɗinka. Da haka wanda ya kamata mutum ya lizunta. Amma irin waɗannan duk 'yan kasuwa ne kawai suke buga su don su ci kuɗin mutane, su zo su yi wa Allah ƙarya, su yi wa manzon Allah ƙarya, kuma a ba su kuɗi. Kaga bai kamata mutum ya wa Allah ƙarya kuma ku ba shi tukuici ba, mutum ya wa manzon Allah ƙarya kuma ku ba shi tukuici ba. Wannan nafiloli 50 galibin abin da ke ciki hadisai waɗanda suke marasa asali da ƙarairayi marasa tushe. Akwai ayoyi, aya ce ta Alqur'ani, amma mahallin da aka sata sai ka samu ba inda ya dace a sata ba ne. Shi kawai ya ga dama ya ga ya kamata ya kirkira ya faɗa. Yawanci yan tsubu ne suke yin su. Allah ya rufa mana asiri. Za mu tashi suratul A'raf. Suratul A'raf ita ce sura ta 7 idan ka faro kirge daga sama. Suratul Fatiha ta 1, suratul Baqara ta 2, suratul Ali Imran ta 3, suratul Nisa'i ta 4, suratul Ma'ida ta 5, haka ne ko? Sai suratul An'am ta 6, sai suratul A'raf ta 7. Sannan kuma sura ce makkiya, abin nufi an saukar da ayoyinta kafin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zuwa Madina. Shi lafazin al-a'raf din jam'i ne na urf. Idan an ce urf ana nufin tudu ko tsauni, sawa'un tudu wanda yake na dutse ko kuma tudu wanda yake na rairayi, yashi wanda iska idan ta taso cikin sahara sai kaga ta tara wato tudu guda na yashi na rairayi kamar mulmulelan dutse. To guda ɗayan sa shine ur. Idan ka wa ainun damma, ra'un din kuma kai mata sukuni, ur. A wani larabcin ra'un din ma ana yi mata damma, uruf. Jam'in sa shine al-a'raf. To me yasa wannan sura aka ambace ta da suna al-a'raf? Saboda wannan kalma ta zo a can a gaba, wa alal a'raf rijalun ya'rifunahum bisimahum qalu ma aghna ankum jam'ukum. Za mu zo mu yi bayani nan gaba menene al-a'raf, me ake nufi da shi a cikin wannan sura, sannan su wane ne ashabul a'raf wanda da Hausa ake cewa tozan la'arafi, haka Hausawa ke fassara ayar. Su wane ne yan tozan la'arafi, me suka yi za a ajiye su a tozan la'arafi, sannan za su dawwama a wajen dindindin ko daga baya za a cire su daga wajen a sauke su, in an sauke su kuma ina za a kai su. Duk wannan zai zo idan mun je can inda aka yi magana akan kalma. Amma dai a nan Wato mu gane cewa al'araf abin da ake nufi ko ka ce tuddai, ko ka ce tsaunuka, ko ka ce tudu-tudu wanda suke na yashi ko kuma waɗanda suke na duwatsu, suna ake kira al'araf. Suratul Araf tana kunshe da aya 206 cicif a ɗaya daga cikin hanyoyi na kirge na ayoyin Alƙur'ani mai girma. Fatan mu Ubangiji subhanahu wata'ala ya mana jagoranci wajen fahimtar ayoyin ta daidai tare da iko ya ba mu ikon yin aiki da su. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون.
Bayan basmala Ubangiji ta ala ce alif lam mim sad. Waɗannan haruffa guda uku suna cikin huruful hijaiyya, wato babbaku na larabci guda 28 wanda suke farawa da alif su kare da ya'un, waɗanda ake kiransu da suna huruful mabani, wato waɗanda da su ne ake gina ɗaiɗaikun kalmomi na harshen larabci. Alif lam mim sad, wato haruffa guda uku. Malamai na ulumul Qur'an suna kiransu da suna al-huruful muqatta'a. Al-huruful muqatta'a a karatunmu na gida ana kiransu da suna kuraman baki. Idan an ce kurman baki, ma'ana wanda shi kadai baya baka ma'ana, kurma ne shi baya magana. Ma'ana dai shi yasa idan an zo fassara akan ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Ubangiji ta'ala ne kadai ya san me yake nufi da alif lam mim sad a haɗe da juna. Amma dukkan wanda ya san babbaƙo ya san wannan ɗin alif ne, wannan ɗin lamun ne, wannan ɗin mimun ne, wannan ɗin sadun ne. Kamar yadda na sha faɗa a dangantakar zance irin wannan, malamai sun yi saɓani dangane da ma'anarsu. A nan a farkon wannan sura ta suratul A'raf, waɗansu malaman suka ce da alif da lam da mim da sad kamar an zaɓo waɗansu haruffa ne daga ɗaya daga cikin sunayen Allah, shine al-musawwiru. Al-musawwiru kaga da alif da lam da mim da sad, al-musa, wato sai aka kele wawun din da ra'un dan a yi izina zuwa ga ɗaya daga cikin asma'ullahi al-husna. Amma dai wannan zancen babu dalili da yake nuna haka ake nufin da shi, sai dai kamar yadda muka sha faɗa mana maimaitawa, waɗannan haruffa an buɗe waɗansu daga cikin surorin Alƙur'ani da su don yin izina ga Laraba cewa shi Alƙur'ani ba laraban littafi ne, kalmomin da ke cikinsa kalmomi ne na larabci. Dan ma ku yadda da haka, gashi an gina su ne da haruffan da kun san su. Ku larabawa kun san alif, kun san lam, kun san mim, kun san sa. Dan haka ma in kun isa ko ma ku ɗauki alifin da lamun da mimun da sadun ɗin mana ku kawo wani abu irin Alƙur'ani. Ma'ana Alƙur'ani ba laraban littafi ne, saboda haka in kun isa kuma ku kawo wani littafi kwatankwacin irinsa. Faliyatu bi hadisin mislihi in kanu sadiqin, su kawo wani zance irinsa mana inda gaske ne. Shi yasa a duk inda waɗannan kuraman baki suka zo cikin Alƙur'ani sai kaga batu ko magana akan Alƙur'ani ta biyo baya, in ban da sura biyu. Duk inda aka ambace su maganar Alƙur'ani take zuwa. Alif lam mim sad kitabun unzila ilayk. Alif lam mim ra, sai aka ce me? Alif lam mim ra tilka ayatul kitab wallazi unzila ilayka min rabbika huwa al-haq walakinna akthara an-nasi la yu'minun. Alif lam ra kitabun anzalnahu ilayka litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Duk inda aka kawo za ga an kawo maganar Alqur'ani mai girma, in ban da wurare guda biyu. Wuraren nan guda biyu su ne farkon suratu Maryam da kuma farkon suratu Nun. Kaf ha ya Ayin sad ذكر رحمة ربك عبده زكريا، nan ba ambata alqur'ani ba. Nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, nan ma ba ambata alqur'ani ba. Waɗansu malaman suka ce eh mun yadda a farkon suratu Maryam ba ambata alqur'ani ba, amma a farkon suratu Nun akwai ishara zuwa ga alqur'ani, tunda an ce wal qalami wa ma yasturuna. Ina rantsuwa da alqur'ani da abin da masu rubutu suke rubutawa. Masu rubutun nan ina rantsuwa da alkalami ke da abin da masu rubutu suke rubutawa. Masu rubutun nan ana nufin mala'iku. Mala'ikun nan suna rubuta wahayi. Cikin wahayi ko mafi tsadar wahayi shi da alqur'ani. Da haka dai alqur'ani ya shiga ciki zimnan, alqur'ani ya shiga ciki a jumlace. Da haka an sallama kenan farkon suratu Maryam ba batun alqur'ani, amma ko shakka babu a farkon suratu Nun akwai batun alqur'ani, akwai maganan alqur'ani ko akwai maganan wanda aka saukarwa alqur'ani. Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa inna laka la ajran ghayra mamnun wa innaka la ala khuluqin azim. Magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ubangiji ya ce kitabun unzila ilaik. Lafazin kitabun ɗin nan khabar ne, mubtada ɗinsa ana kaddara shi da kadirin zancen haza kitabun, wannan littafi ne unzila ilaik da aka saukar da shi ya zuwa gare ka. Fala yakun fi sadrika harajun min, fala yakun fi sadrika harajun minhu, kad wani kunci ya zama cikin kirjinka minhu a sanadiyar wannan littafi, kad wata damuwa ta kasance a cikin kirjinka a sanadiyar wannan littafi. An ce harajun ana nufin kunci ko damuwa. Damuwa ana fassara ta da tsoro. Kada ka tsorata cewa ba za su yi imani da kai ba, kada ka damu cewa ba za su yi imani da kai ba. Walaqad na'lamu annahum yaquluna inna ma yu'allimuhu bashar. Mun san cewa suna cewa ba wahayi ba ne, wani dan adam ne yake sanar da shi. Mun san cewa suna faɗin haka. Kad na'lamu innahu la yuhzinuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadzibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Duk waɗannan ababe da suke faɗa mun san cewa yakan kuntata maka rai, amma kar ka damu, Ubangiji zai taimake ka akan su. Shine fala yakun fi sadrika harajun minhu litunzira bihi wa dhikra lil mu'minin. An saukar da wannan littafi akan ka dan kai gargaɗi da shi, wa zikra kuma domin ya zanto tunatarwa lil mu'minina ga mummunai, litunzira domin kai gargaɗi bihi da shi alqur'ani. Idan aka ce gargaɗi ya ƙunshi ababai guda uku, waɗansu malaman suka ce huɗu. Ya ƙunshi almunzir mai yin gargaɗi din, wanda shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko wanda yake a madadin manzon Allah, malamai kenan, maga masu cin gado na gidan annabta wajen wa'azi da faɗakarwa da al'amru bil ma'ruf da annahyu anil munkar, almunzir din kenan. Sannan kuma akwai almunzar wanda ake wa gargaɗi, shine ko dai kafirai ko mummunai masu sako, mummunai masu mugunyar aiki. Duk wannan sukan zama cikin almunzaruna waɗanda ake wa gargaɗi. Ko ya zanto almunzaru bihi, abin da ake yin gargaɗi da shi din, wanda shine alqur'ani mai girma, da shi ake yin gargaɗi, da shi ake yin wa'azi. Sannan abu na huɗu shine abin da alqur'ani din ya kunsa cikin abin da yake razani da firgici, ita ce azabar Allah. Duk wannan ya ƙunshi gargaɗi. Litunzira bi, dan ka yi gargaɗi da shi, ka gargaduwa, ka gargaɗi kangalarrun mutane. Fa inna ma yassarnahu bilisanik fa inna ma yassarnahu bilisanika litubashshira bihi almuttaqina wa tunzira bihi qauman ludda, domin kayi bishara ga mummune da shi alqur'ani, sannan tunzira bihi qauman ludda, ka gargaɗi mutanen da suke masu yawan husuma da yawan jayayya, su ne ludda. Lud jam'i ne na alad. Idan an ce aladdu cikin mutane mai yawan jayayya da gaskiya bayan ta bayyana a matsayin gaskiya ce, amma sai mutum ya rinka jayayya da ita. Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al harsa wan nasl wallahu la yuhibbul fasad. Aladdu mai jayayya, lud masu yawan jayayya, kaga so ake wa gargaɗi. Wa tunzira bihi qauman ludda, me za ka yi musu gargaɗi? Azaba. Anzartukum naran talazza inna anzarnakum azaban qariban yawma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yada wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Kaga al-munzir ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam, al-munzarun al-qawm al-lud, mutanen da suke masu jayayya da musu, alladhi yunzaru bihi al-qur'an al-karim.
Ma tadammanahu alquran min al-inzar al-azab an-nar, anzartukum naran talazza, inna anzarnakum azaban qariba. Duk wannan yana cikin litunzira bi, dan kai gargaɗi da shi alqur'ani. Wa zikra lil mu'minin, kuma qur'ani dan ya zanto tunatarwa ga mu'minai. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi abin da aka saukar muku daga wajen Ubangijinku. Wala tattabi'u min dunihi awliya, kar ku bibiti min dunihi abin da yake ba shi ba awliya'a a matsayin majibinta lamari. Kar ku bi wani wanda ba manzon Allah ba a matsayin mai shar'antawa, a matsayin mai ba da doka, a matsayin mai cewa ayi ko a bari, a matsayin mai ba da wajibi ko mustahabbi, a matsayin mai kawo wata falala. Duk falalar da ba daga manzon Allah take ba, ba ta amsa sunan falala. Duk wajibin da ba daga manzon Allah yake ba, ba gaske ba ne ba. Duk mustahabbin da bai gangaro daga manzon Allah ba, baya zama mustahabbi. Shi kadai aka turo dan ya shar'anta wa mutane. Mutumin da duk ya bi shari'a shiriya da ba ta manzon Allah ba, to ko shakka babu ya bi hanyar da ba za ta kai shi gaci ba. Am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم وإن الظالمين لهم عذاب أليم. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء. Ubangiji ce qalilan ma tadhakkarun, kaɗan ne daga cikin ku kuke ɗaukan wa'azi. Waɗansu malamai sukan ce qalilan ma tadhakkarun, kwata kwata ba ku ɗaukan wa'azi. Waɗansu malamai suka ce qalilan ma tadhakkarun, yan kaɗan ne suke ɗaukan wa'azi a cikin ku. Wato dai lafazin alqilla akan kawo shi liddalala alal qilla dan yi nunin akan samuwar abu kaɗan. Wani lokaci akan kawo shi liddalala alal adami dan a nuna babu. Idan sun ce qalilan ma tazakkarun, qalilan ma tu'minun, ana nufin babu, ba ku yi imani ba, kwata kwata babu imani. Amma sai a ce kaɗan ana nufin babu. Wani lokaci kuma ana nufin kaɗan ɗin, ma'ana dai kaɗan. Wala tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Al-Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa ya ce wannan aya tana nuna cewa idan aka ce ga nassi ya zo, to kenan ba abin maganar wane ko wane ne wannan wane, dole sai dai maganar nassi. Sannan wajibi ne a bi Allah, a bi manzansa cikin abin da ya haramta da cikin abin da ya halatta. Abin da ya ce a yi dole a kwatanta, abin da ya ce a bari dole a nisance shi. Ba a kwatanta nassi da maganar wani, saboda Allah ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi abin da aka saukar muku. Kaga maganar wani wanda ba saukakkiya ba, ba a kwatanta ta da nassi na alqur'ani ko ingantaccen hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah.
وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين ولنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين.
Wa kam min qaryatin ahlaknaha, nawa nawa ne daga cikin alƙaryu waɗanda muka halakar da su a baya a tarihi. Wa ya san lissafin su? Wa ya san adadin su? Wa ya san yawan dangin Adawa ko Samudawa ko dangin mutanen Annabi Lutu? Wa ya san yawan population din su? Lafazin kam duk sun yadda cewa liddalala ala takfir dan nuna yawa, kamar yadda rubba liddalala ala taqlil dan nuna kadan. Kam wato abin na da yawa, alƙaryu da suka wuce baya a tarihi wanda suka yi kafirci, suka yi sabo, suka kangare, suka yi bushasha yadda suka ga dama, suka bi son ransu, suka ƙi bin abin da Allah ya ce. Ubangiji ta'ala ya ce ahlakanaha, sai muka halakar da su. Muka halakar da su, faja'aha ba'suna, azabar mu sai ta zo musu bayatan, da daddare suna bacci.
Sun kwanta cikin walwala da kwanciyar hankali, sun tsara abin da za su yi gobe da jibi, ba su san ba a ce ba za su ga goben ba. Aw hum qa'ilun, ko azabar ta zo musu lokacin kailula, lokacin hutun rana, shine aw hum qa'iluna, yani mustarihuna waqtal qailula, suna masu hutu lokacin garjin azhar, bayan rana ta raba tsakiya suna hutawa, azaba ta ta ɗauke su. Nawa nawa ne fa ka ayyin min qaryatin ahlaknaha wa hiya zalimatun fa hiya khawiyatun ala urushiha wa bi'rin mu'attalatin wa qasrin mashid afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha aw adhanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. فكأي من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير. Nawa nawa ne daga cikin alƙaryu in ji Allah madaukakin sarki, ahlaknaha, waɗanda muka halakar da su, wa hiya zalima, nawa nawa waɗanda muka halakar, alhalin alƙarya tana azzalimar alƙarya. Idan an ce azzulmu, ko dai shirka ko kafirci ko nifaka ko yawan sako, duk yana cikin azzulmu. Dan ko azzulmul akbar ko azzulmul asghar. Zulmul akbar kafirci, az-zulmul asghar zulmul insani nafsuhu, dan adam ya zalunci kansa, wa hiya zalimatun. Allah ce fa hiya khawiyatun ala urushiha, ga alƙaryun nan gaba ɗaya mun rushe su, sun ruguje, ginin su ya rufta a kansu. Wa bi'rin mu'attala, ga rijiyoyi nan da bohol da aka haka ba masu shan ruwan, sun mutu sun bar rijiyoyin, sun mutu sun bar famfunan, sun mutu sun bar gine-gine gingiram ga su nan gurin, benaye ba masu kwana a ciki. Shine wa bi'rin mu'attala, rijiyoyi da aka bar su ba kowa, wa kasrin mashid, da gine-gine dogaye a shafa a mulmule, an yi fenti an bar su amma ba mai kwana a ciki. A falam yasiru fil ardi, shin mutane ba su yawo a ban kasa ba, su leka su gano mana, su je yawo gabas ta tsakiya, su je yawo daula ta Tadmur a ƙasar Sham, su je yawo daula ta Adawa, su je yawo a garin Hadramaut, daular Adawa a ƙasar Yaman, su tafi duk inda aka gina wata hadara ko wani civilization da ya wuce a baya a tarihi. Fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha, dan ya kasance suna da zukatan da sa iya yin hankali da su, su hankalci al'amura. Aw azanin yasma'una biha, ko sa samu kunnuwan da in an faɗa sa ji nan gaba. Fa innaha la ta'mal absar, mutane ba sa fama da makantar ido, walakin ta'mal qulubul lati fi sudur, makantar zuciya suke fama da ita. Kowa yana gani da ido, ya karanta ya gani, amma yana fama da makantar zuciya. Abin nufi dai an karya su a baya a tarihi, na yanzu kuma ba za su iya gagarar Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ubangiji ya ce wa kam min qaryatin ahlaknaha, nawa nawa ne daga cikin alkaryu a baya a tarihi waɗanda muka halakar da su. Faja'aha ba'suna, azabar mu ta zo musu bayatan da daddare lokacin bacci, aw hum qa'ilun, ko kuma da rana lokacin da suke bacci, baccin rana ko hutun rana. Fama kana da'awahum iz ja'ahum ba'suna, maganar su da'awa annabi ma'ana alqawl alkalam, maganar su bata kasance ba iz ja'ahum ba'suna yayin da azabar mu din ta zo, illa an qalu, face sun rinka cewa inna kunna. Cikakken lokaci ne yin tunani da imani, mu ne ba mu yi ba, an gargade mu, an ja hankalin mu, mu ne muka kiji. Duk abin da ya kamata a faɗa mana an faɗa mun ji, mu ne ba mu ji ba. Duk al'ummar da aka halakar da su a baya a tarihi sun yadda cewa ba a gajiya ba wajen yi musu wa'azi, ba a gajiya ba wajen jan hankalin su, amma su ne suka kankare. Wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan wa ansha'na ba'daha qauman akharin. Nawa nawa ne alƙaryun da aka bayar a tarihi, aka halakar a baya a tarihi, Allah ce qasamna, wanda muka karye gadan bayan su. Kana zalima, dan sun kasance azzaliman alƙarya, azzaliman ƙasashe, amma muka zo muka samar da wadansu a bayan su a tarihi. Nawa nawa ne duk alƙaryar da aka halakar da su da kansu sun yi itirafi, sun yadda cewa Ubangiji ya ba su cikakken lokaci na su ji wa'azi, amma su ne ba su ji ba. An ba su cikakken tunani da ƙwaƙwalwa mai kyau ta tunani na su kawo gyare-gyare a cikin lamurran ƙasashensu, gyara a addini, gyara a duniya, amma su ne suka yi amfani da wannan kwakwalwar ta negative side, ta ɓangare aljanibul salbi a madadin aljanibul ijabi.
A madadin ta ɓangare mai amfani sai suka yi amfani da kwakwalwar ta ɓangare marar amfani. Kaga mutum mai ƙwaƙwalwa da basira da hankali da tunani da hangen nesa, a madadin ya yi amfani da kwakwalwar da basirar wajen ciyar da ƙasar shi gaba, ciyar da addininsa gaba, ciyar da al'ummarsa gaba, kare al'umma daga matsalolin da suka kanannade su, amma sai ya amfani da kwakwalwar don gina kansa, don cutar al'ummarsa, don cimma buƙatar kansa ta karan kansa shi kaɗai a cikin al'ummar da yake mulka miliyan 3 ko 4 ko 5, amma baya tunani dan su sai dan shi kaɗai bukatarsa. Kuma ya san babu yadda za a yi ya rayu ya zama mutum sai da su, amma kuma yana tunani dan kansa kaɗai ba dan su ba. Allah ya tsare mu. Fala nas'alanna allazina ursila ilayhim. Ubangiji ce wallahi sai mun tambaye waɗanda aka turo manzanni zuwa gare su. Wala nas'alanna al-mursalin, wallahi sai mun tambayi manzanni. Abdullahi dan Abbas Allah shi kare da a gare shi, kamar yadda Ibn Jarir Tabari ya rawaito cikin tafsirinsa, ya ce za a tambayi manzanni an tabligh, dangane da isarwa, kun isar ko ba ku isar ba. Allah ya san sun isar, amma zai tambaye su. Yawma yajma'u Allahu ar-rusula fa yaqulu ma za ujibtum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Ranar da Allah zai tambayi manzanni ya tara su ya ce da su wace ansa aka ba ku lokacin da kuka ce, ce ya Ubangiji ba mu sani ba. Saboda tsoro, saboda firgici, manzanni fa sun san ansar da aka ba su, amma za su manta saboda tsoron Ubangiji. La ilma lana, ba mu sani ba ya Ubangiji, innaka anta allamul ghuyub, kai ne masanin gaibu, kai ka san me muka ce, kai ka san wace ansa mutane suka ba mu. Za a tambayi mutane anil ijaba, dangane da ansa, wace ansa kuka baiwa manzanni. Wa yawma yunadihim fa yaqulu ma za ajabtumul mursalin, suratul Qasas. A tambaye su wace ansa kuka baiwa manzanni, kun ce sami'na wa ata'na, mun ji mun bi, ko kuma kun yi ta Yahudawa sami'na wa asaina, mun ji mun ki bi. Dole mutum ya faɗa ranar da ba a ƙarya, ranar da ba a kwane-kwane. Duk iya siyasarka, duk iya makircinka, duk iya kwane-kwanenka, a ranar rana ce da Allah ce yau mutubular sara'ir, ranar da za a yi fallasa a tona asiri. Babu wata ƙarya da mutum zai yi. Yawma idhin yawaddu allazina kafaru wa asaw rasula, yawma idhin yawaddu allazina kafaru wa asaw rasula law tusawwa bihimul ard wa la yaktumuna Allah haditha. Ranar da kafirai da suka saba wa manzon Allah da gangan za su yi gurin ina ma a nike su a cikin ƙasa su zama gari, su zama turbaya. Wala yaktumuna Allah haditha, ba su isa su boyewa Allah wani zance guda ɗaya ba, sai sun faɗi gaskiya cikin komai, da abin da ka sata, da abin da ka ɗauka, da abin da ka ɓoye, da abin da ka kai waje, da abin da ka kai Hong Kong, da wanda ka kai China, da wanda ka kai Peru, da wanda ka kai Czechoslovakia, da wanda ka kai America, duk inda mutum ya kai, da wanda kai ƙarya, da wanda kai gaskiya, da wanda kai kamfani ne 10 naka, da wanda kai kamfanoni 50, da wanda kai komai. Wala yaktumuna Allah haditha. Mutum ba zai boyewa Allah zance ko ɗaya ba. Babu abin da mutum zai iya boyewa Allah shi. Yau me sai ya ɓoye? Idan yayi magana zai yi ƙarya, sai mala'ika ya masa tsawa, sai hannun shi ya magana, sai kafarsa ta yi magana. Kafa ta ce da ni aka taka aka ce, hannu ya ce ni na je ne signature aka shigar, ko ne signature aka fitar. Mutum shi zai bayani. Fatar hablul warid iz yatalaqqa almutalaqqiyan an al-yamin wa an al-shimal qa'id. Hakika mu muka halitta dan adam, mun san abin da zuciyarsa take sakawa, wasu wasun zuci mun sani. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, muna kusa da shi sama da jijiyar wuyansa, jijiyar da zuciya ke rataye da ita, mun fi shi kusanci da ita, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga kis labari da Allah zai bayar game da kai a ranar tashin kiyama labari ne na ilimi, shine fa naqussana alaihim bi ilmi. Za mu ba da kissa na ilimi, mala'iku sun rubuce duk abin da mutum yayi. Wa wudi alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu information. Idan ka ji za a same shi yadda yake.
Abin da aka shigar duk za a same shi. To dan Allah, da wannan kwamfuta din da rubutun mala'ikan da ke rubutu, wanne ya fi rikewa da haddace al'amura? Wannan wata alama ce da take nuna maka wata 'yar karamar kiyama, ko alal akalla dan a nuna maka yiwuwar kiyama. Shine fa laqussanna alaihim bi ilmin wa ma kunna ghaibin, kuma taɓa kasancewa waɗanda ba sa nan ba. Wannan ke nuna cewa gatan da ɗan adam zai wa kansa shine yayi ƙoƙarin tuba, tuba akan lokaci tun kafin lokaci ya kure masa. Allah ya ba mu ikon tuba daga munanan ayyukanmu. Aya ta gaba Allah ce:
والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون، ومن خفت موازينه فأولئك بما كانوا بآياتنا يظلمون.
Ubangiji ta'ala ce: wal waznu yawma idhin al haqq. Al waznu shine awo, awo na ayyuka dangane da ayyukan da bayi suka yi. Yawma idhin, a wannan rana, al haqq, gaske ne, ba wai ƙarya ba ne. Faman thaqulat mawazinu, dukkan wanda ma'aunansa suka yi nauyi, fa ulaika humul muflihun, irin waɗannan su ne masu rabauta. Wa man khaffat mawazinuhu, dukkan waɗanda ma'aunansa kuma suka zanto ba su da nauyi, fa ulaika allazina khasiru anfusahum, irin waɗannan ne waɗanda suka tabar da kawunansu, bima kanu bi ayatina yuzlimun, saboda abin da suka kasance suna yi na zalunci da ayoyinmu, ma'ana suna kafirce ma ayoyin Ubangiji subhanahu wata'ala, ba sa aiki da su. Awo ɗaya ne daga cikin ayyuka da za su faru a ranar tashin kiyama. Hisabi daban, awo daban. Hisabi shine kidayar ayyukan, a lissafa su ɗaya, biyu, uku, huɗu, a lissafa yawan aikin. Ka san akwai aikin da yake da falala ta fuskar me yawan lada, dan tunda an ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, kaga kidaya ne ake kenan. Sannan wani kuma an ce masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Kaga nan kidaya ne ta fuskar ɗaya, biyu, uku har zuwa 700 ko sama da haka. Wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah na karawa akan 700 ga wanda ya ga dama. To kuma akwai aikin da yake da lada ne ta fuskar nauyinsa, ba yawan abin ba, nauyinsa shine alwaznu, wato awo akan sikeli. Bayan wannan aya akwai ayoyi da dama da suke nuna awo ranar tashin kiyama. Nan gurin faman saqal mawazinuhu fa ulaika, faman saqal mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yuzlimun. A wani wurin fa amma man saqal mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, wa ma adraka ma hiya narun hamiya. Ma'ana dai za a yi au wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah inna Allah latifun khabir. Hadisai da dama sun zo akan awo, irin yadda ayoyi suka zo akan awo. To kuma idan an ba hadisan sai a ga mutum da ayoyin da hadisan in ka hada su gaba ɗaya sai kaga sun kasu kashi uku. Ko dai bayani akan auna aiki, aiki karan kansa. To ya za a auna aiki tunda sallar da kai yanzu da wadda na yi da wadda malam Sa'idi yayi da wadda kowa ya a cikin mu nan, mutum yana iya ganin ta da ido? Ranar tashin kiyama za a rikida wannan ibadoji da muke a musu gangan jiki, mutum ya gansa da ido. Tun ma kafin a tashi a kiyama, tun a cikin kabari. Hadisi cikin Sahih Bukhari ya nuna haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da an binne bawa mummuni a cikin kabarinsa, bayan an binne shi mutane sun juya sun tafi, an yalwata kabarinsa, kawai sai ga wani saurayi ya shigo mai kyakkyawar fuska, gashi yana kanshi, sai ce da shi man ant, wane ne kai? Sai ce ana amaluka salih, ne ne aikinka na gari, sallah, karatun alqur'ani, qiyamul layl, sadaka, zakka, haji, istighfari, salatin annabinka, ne ne aikinka na gari.
Na zo ne dan in ɗauke maka kewar zaman kabari. Kaga ashe za a rikida aikin a yi masa gangan jiki. Idan mutum mummunan aiki yayi, shan barasa, zinace zinace, sace sace, fashi, barna da ayyukan ta'addanci, bayan an binne shi a cikin kabari sai ga wani mutum mummuna baki dan dukununu yana wari yana ɗoyi, ya gan shi ya ce kai wannan wane ne? Man ant? Yace ana amalka sayyi, nin ne mummunan aikinka. Zai zama shine abokin zamansa cikin kabari. Haka manzo Allah bai na cikin hadisi ingantacce. Mahallu shahid, ashe kaga ayyuka ana rikida su a yi musu gangan jiki. Sannan ga hadisi ingantacce cikin sahih Muslim wanda manzo Allah ke cewa suratul Baqara da suratul Ali Imran za su zo farfajiyar kiyama ka annahuma ghamamatani aw ghayayatani aw firqani min tayrin sawab yuhajjani an sahibihima. Kai ka ce girgije ne guda biyu manya-manya, ko kuma wani ayari guda biyu na tsuntsaye su zo su sauka, za su yi hujja ga mai karanta su a gaban Allah don ya sami shiga aljanna. Kaga suratul Baqara da kake karanta za a yi mata gangan jiki, karatun za a rikida ta a yi mata gangan jiki. Ashe kaga za a auna ayyuka, za a yi musu gangan jiki kenan. Sallah ka yanzu ai baka taba ta, baka ganin ta da ido, amma za a yi mata gangan jiki. To wannan su za a auna akan sikeli. A waɗansu dalilan, waɗansu hadisan suka nuna abin da za a auna, wato takaddun da aka rubuta ayyukan, takaddu da aka rubuta aiki. Akwai takaddu da aka rubuta ayyukan kirki, sallah, azumi, zakka, aikin haji, wannan rajista din da aka rubuta ayyukan, da takaddu da aka rubuta ayyukan barna, sai a dora ta akan sikeli, sai a dora wancan manya-manyan rajista akan sikeli, sai wannan karamar takarda ta rinjaye su sai ya shiga aljanna. To wannan na nuna cewa ashe za a auna mai takardun da aka rubuta ayyukan mutane, wato banda ayyuka kuma za a auna takardun da aka rubuta ayyukan mutane. A nan wannan hadisi ya yan uwa musulmi yana ɗaya daga cikin ahadis mahanga ta ne ta sako cewa ai ina da tauhidi ba na shirka, ai ina da tauhidi ba na shirka, ai ina tauhidi ba na shirka. Yaje taron sako da yawa kuma dan wancan yana ƙarƙashin mashi'a ne, ya iya shiga cikin wancan, ya iya wa shi ne, ya iya wa ba shi ba ne mai wannan bitaka din. Dan kar mutum ya rudu, dan bawa ana son ya zama bainal khawf war raja, kar yi taglib na janibin raja, kamar kuma kar yi taglib na janibin khawf, wato kar ya rinjayar da ɓangaren jin tsoro, kar ya rinjayar da ɓangaren sarai. Bangare na uku, ko mutum cancan ɗinsa a cikin suke ne a ga nauyinsa. Domin akwai hadisi cikin Bukhari da yake cewa za a zo da mutum mai kiba mai jiki, la yusawi inda Allah janaha ba'uda, amma yan an dora shi akan sikeli nauyinsa bai kai fiffiken sauro ba, saboda ba mutumin kirki ba ne a rayuwar duniya, fiffiken sauro bai kai ba. Ga hadisin Imam Ahmad dan Hanbal wanda yake magana kan Abdullahi dan Mas'ud. Kasan mutum ne mai ƙaramin jiki, baya da tsawo sannan baya da kiba. Ya hau kan bishiya yana kaɗo da abincin dabbobi, sai iska ke kaɗawa da shi kamar zai faɗo, sai sahabbai suka gaishe suka yi dariya. Sai manzo Allah ce kuna masa dariya ne? Dan sun ga ƙaurinsa sirara haka lange lange. Sai suka ce, manzo Allah ke cewa atadhakuna min diqqati saqaihi innahuma athqalu fil mizan min jabal Uhud. Yake cewa ai ƙaurinsa guda biyu kadai idan an ɗora a cikin sikeli ranar tashin kiyama sun fi nauyin dutsen Uhud. Sai kaga nauyin imani ne, ba nauyin kiba da mutum zai je da tafi ranar tashin kiyama. In ba haka wanda masu kiba sun ci bilis ke ko ba haka. Da haka dai wannan dalilai duk suna nuna ya ƴan uwa za a auna aiki, sannan kuma za a auna mai a takardun da aka rubuce na ayyukan, sannan kuma za a auna mutumin da ya aiki din karan kansa. Waɗannan ababe gaba ɗaya su Allah yake nufi da ya ce wal waznu yawma idhnil haqq, aw a wannan rana gaskiya ne, faman saqalat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Dukkan wanda aw ababan awansu suka yi nauyi, kaga wannan ya nuna mawazin, ashe kowane mutum ɗaya yana da mizani sama da ɗaya, mawazinu, mizani da mizani da mizani.
Mizanin awansa shi karan kansa, mizanin auna takardunsa, mizanin auna aikinsa. Kaga sai a ce masa mawazin kenan. Wa nada'u mawazin al-qist li yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a. Faman saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yuzlimun. To a irin wannan wuri fa ba mai tuna wani, kamar yadda Ummu na Aisha ta ce. Manzo Allah ya faɗa mata cewa a irin wannan wuri ba mai tuna wani. Ba iya tuna mijinta, aboki baya iya tuna abokinsa, shehi baya iya tuna muridinsa, muridi baya iya tuna shehinsa. Ba mai iya tuna wani lokacin da ake awo. Shine Ali na Mango yake cewa sai a fara awon ayyuka, ga ma'auni duk a girka, duk abin da mutum ya riska shi ma'auni za shi nuna, ba a fara awo ana zubi ba. Namiji kan ce da mata, taimake ni masoyiyata, nawa khairi ya karanta, ko kamar ƙwaya na huta, domin aikinsa bai cira ba. Ko ta ce da mijinta, dubi mun zama da babu aibi, mun yi daɗaɗan jawabi, ya taimaka mini ko na baya, ko da ɗa mini ko da ƙwaya, duk abin koya buwaya a ɗayansa ba za a sabuwa ba. Ba mai tuna wani a wannan rana, kowa yana ta kansa, nafsi nafsi. Da haka dukkan wanda yake tuna da wannan rana ba zai sakace a rayuwar duniya ba. Duk wanda yake tuna da wannan lokaci ba zai shantake ba, sawa'un shi shugaba ne ko wanda ake shugabanta ne, mace ce ko namiji ne, basarake ne ko wanda yake shi bawan sarki ne. Kowa yana ta kansa ne a wannan rana, yana tunanin ya za a yi tsira a gaban Allah ranar tashin kiyama. Sai aya ta ƙarshe da za mu tsaya akan ta.
ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون.
Ubangiji ce walaqad makkannakum fil ard, hakika mun tabbatar da ku a ban kasa, mun ba ku tamkini ta yadda muka sanya kasa ta zanto firash, allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'a, muka sa ta zanto qarar, Allahu allazi ja'ala lakum al-ardha qararan was samaa bina'a wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa razaqakum min at-tayyibat dhalikum Allahu rabbukum fatabarakallahu rabbul alamin. Wannan shine tamkin. Makkannakum fil ardi, mun tabbatar da ku a ban kasa, waja'alna lakum fiha ma'aish, muka sanya muku wurare na rayuwa. Ma'aish jam'i ne na ma'isha. Ma'isha malamai suka ce ma yutawassalu bihi lil aish, da abin da yake zama wasila na a rayu. Ruwan sama wasila ne na rayuwa, tekuna da gulabe da Allah ya sa wasila ne na rayuwa, gonaki na kayan abinci da na kayan marmari da lambuna dukkan su wasila ne na rayuwa, ma'aish kenan. Malamai suka ce su ne Allah ya tafsilin su, ya bayanin su filla filla da ya ce falyanzur al insanu ila ta'ami inna sababna al ma'a sabba, ko anna sababna al ma'a sabba thumma shaqaqna al arda shaqqa fa anbatna fiha habban wa 'inaban wa qadba wa zaytunan wa nakhla wa hada'ika gulba wa fakihatan wa abba mata'an lakum wa li an'amikum. Dukkan wannan ana kiransu da suna ma'ayish. Mun sanya muku ababen rayuwa a cikin ƙasa. Qalilan ma tashkurun, amma kaɗan ne daga cikin ku waɗanda suke yin godiya ga Allah bisa ga waɗannan ababen rayuwa da muka sa muku. Sai mu dakata nan, abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta Allah shi ya fi mana. Wasu na safe ƙarfe 10 kai na safe a nan masallacin idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum. Ya yan uwa musulmi,